Kai, dakata, dakata, tsaya, kar ka wuce. Yau ba nishaɗi zan baku ba, yau ilimi ne zan baku. Kai ɗan samari, wai ko ka san da baiwar da Allah ya yi ma? Wai ko ka iya gano inda baiwarka take? Ko kai ma ɗan kallo ne a harkar tech? Kana ganin mutane suna ƙirƙirar abubuwa, suna yin programming, suna yin website, suna ƙirƙirar abubuwa masu ban mamaki. Kai kuma sai ka ce, ai wannan abun sai su wane, su ne 'yan baiwa. To tsaya ka ji, kai ma ɗan baiwa ne. Kana da wata baiwa da fikira da Allah ya baka, sai dai idan baka santa ba. Idan kana son ka gano inda baiwarka take, to biyo ni a cikin wannan bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ahmad Kabiru Ahmad. Ni ɗalibi ne a makarantar 3MTT inda nake karatun software development. Kar in cika ku da surutu, bari mu tsunduma a cikin abin da ya kawo mu. Kai mai son ka gano inda baiwarka take, shin wai ka taɓa tambayar kanka cewa wace irin baiwa ce Allah ya baka? Dalilin da yasa na ƙirƙiri wannan website ɗin mai suna Skill Path Nigeria, saboda na fahimci cewa matasa da dama suna da baiwar da za su iya taka muhimmiyar rawa sosai a harkar tech. Amma matsalar ita ce da yawa daga cikinsu ba su san inda wannan baiwar take ba. Wasu ma suna son su shiga harkar tech amma ba su san wani fanni ya dace da su ba. Wasu kuma suna son su fara koyo amma ba su san wani skill za su fara da shi ba ko kuma wani tsari za su bi. Shi yasa na ƙirƙiri Digital Path Nigeria. Wannan website ɗin zai taimaka maka ka gano irin digital career da zai fi dacewa da kai, bisa la'akari da abubuwan da kake so, ƙarfinka da abubuwan da kake sha'awa. Bayan ka amsa wasu tambayoyi, website ɗin zai taimaka maka ka gano career path ɗin da zai iya zama mafi dacewa da kai. Ba nan kawai abin ya tsaya ba, za kuma ka ga irin skill da ya kamata ka koya domin ka fara tafiyar ka. Za ka samu learning roadmap da zai nuna maka matakan da za ka bi tun daga farko har zuwa lokacin da za ka zama ƙwararre. Haka kuma za ka samu learning resources da za su taimaka maka wajen fara koyon waɗannan skill ɗin. Kuma idan kana son ci gaba da koyon digital skill, za ka iya samun ƙarin bayani game da damar koyon ta hanyar shirin 3MTT. Saboda manufarmu ita ce mu taimaka ma matasa su gano baiwarsu, su koyi skill, su zama ƙwararru don su ci gaba da dogaro da kai. Don haka idan kai matashi ne da kake son shiga harkar tech amma har yanzu baka san inda zaka fara ba, ka shiga Skill Path Nigeria, ka amsa tambayoyin, ka gano career path ɗin da zai iya dacewa da kai, sannan ka fara tafiyar ka. Sunana Ahmad Kabiru Ahmad, ni ɗalibi ne a makarantar 3MTT inda nake karatun software development. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku taimaka mana da like da share domin mu isa ga sauran matasan da suke neman hanyar da za su fara tafiyar su a harkar tech. Mun gode.
Yanzu dai na san ka gano inda baiwarka take. To ka yi sauri ka antaya cikin makarantar 3MTT domin samun ruwan skill don dogaro da kai.